Shi ya sanya wani sahabi ya yi wa annabi hidima, ya masa hidima, ya masa hidima ko yaushe. Idan ya fito da safe, tun da safe na ƙofar manzon Allah har dare. In dare ya yi, kowa ya shiga gida, kowa ya tafi gida yana neman makwanci, shi ba ya tafiya gida, sai ya zo ƙofar gidan manzon Allah sai ya zauna. Jira yake yi cikin dare ya ji annabi ya motsa yana buƙatar wani abu, ya ruga da gudu ya kawo. Aikin kenan dare da rana. Annabi da ya kalle shi ya ce masa, salni u'udika, yanzu na da hidimarka, don haka ga bonanza yau za a bashi blank check, ba rubuta masa za a yi ba ce na baka kaza, Abubakar fil janna, Umaru fil janna, Usmanu fil janna, Aliyu fil janna. Yau ba haka ba za a yi da wannan mutumin. Wato wancan check ɗin kamar an cike kaza ne aka bayar ko. Yanzu abin da annabi ya ce, faɗi me kake so, salni, ni kuma u'udika. Kaga wani lafiyayyen raddi ga wanda ya ce baya son taimakon manzo Allah. An yi magana ya ce wai Allah ya ce ai manzo Allah ce za su alta fas'alillah. Yau ga annabi yana ce zo tambayanni, roƙanni, kuma in ka roƙe ni ba zan ce Allah ya baka ba, zan baka. Wai in ban da ruɗewar mutane, akwai wani abu na Allah wanda ba a hannun manzon Allah yake ba? Ba annabin ne ya faɗa ba, Allah huwal mu'ti wa ana al-qasim. Da Allah ya bayar a hannuna ya damƙa duka, ya kuma ce gashi hannunka wanda duk ka so ka ba. Dan haka a ji da kyau, wallahi wanda duk ya samu annabi ya bashi, wanda duk ya rasa annabi ne kawai ya hana shi, kuma baka ji wani abu ba. Wallahi in ya hana ka kaje wurin Allah ka ce ya hana ni, ca zai koma can ka amsu, in ya ga dama ya baka. Ba zai ce a ya zai hana ka Muhammadu dan me ka hana wane? A abadan abadan. Kai Allah ma mutane ba a zuwa wurina. Ina masu sona? Kowa ce Allah gani, Allah gani, Allah gani, sai ce to ku taso. Kana sona? Eh, to ka bi annabi Muhammad. Shikenan an wuce wurin. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Yau duk wanda ya lalata tsakanin shi da Allah, ya je yayi sako, saƙon ko da ya kai shirka, ko da ya kai shirka, to kar ya ba kan shi wahala ya tafi wajen Allah, bai ma san inda Allah yake ba. Allah ta yi kar ma ka nemi inda nake, ni da na aiko wakili annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Je samu shi, in ka same shi ka ce ya Rasulullahi yau fa na yo taɓargaza, amma abin da na zo ka sa baki a gyaro min ita daga can. Allah ya ce idan annabi ya yarda ya sa baki to ta gyaru. Mafahumul mukhalafa in bai sa baki ba fa
Ba ta gyaru ba shehu.
ai ta lalace, ya baci. Wala wannahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha. Kaji inda annabi zai sa baki, wastaghfara lahumur rasul. Kaga ja'uka, su zo su same ka kawai, ku seto ta tsakani. Ni in dai ka sa baki na gama. Matsalar fa baka sa baki ba, wallahi akwai matsala. Shine kawai maganar. Fastaghfara lahumur rasul, annabi ya yarda yanzu ya sa baki ya ce to Allah ni na yarda da waɗannan mutanen, amsa su kawai. Ce to shikenan lawajadullaha tawwabar rahim. A baya na ce zunubin ko ya kai girman shirka. Wani sai ce a cikin ayar ai ban ji an ce shirka ba, sai ce baka gane ba ne. Hada ayoyi biyu sai shirka ta fito. Wala wannan iz zalamu, zalamu in suka zalunci kansu, inna shirka to shine zunubin ko ya kai shirka. A wannan zalamu din zaka fita ko ya kai shirka. Kawai kana tsaya na bibiya a zo wajen manzon Allah. Wai dan Allah bari in misali. Sai na Umar, yawwa, daman da gangam na ja sunan dan inji me za a ce. To me yasa kuka ce mai radiyallahu anhu? Kun san da lafiyayyen mushriki ne ya zo wajen manzon Allah, da ya zo wurin annabi, annabi ya anshe shi. Yau da an faɗe shi sai mu ce radiyallahu anhu. Wato Allah ma ya ba mu garantin kawai Umar yardaje ne. Me ya faru ya zama yardaje?
Sai da ya gaji da shirka sai ya zo wurin manzo Allah. Ya zo wurin manzo Allah, sai annabi ya anshe shi. Sai ga shi da an faɗe shi radiyallahu anhu. Amma da Abu Jahil ya yi shirkar ya ƙi zuwa wurin manzan Allah, ya faru? Har yanzu la'anatullahi alaihi, dan bai zo wurin manzan Allah ba. Wai kana jira har yanzu wani da sunan musulunci shi baya buƙata daga annabi Muhammadu kake ba la Abu Jahil yake ba? To ai ka saba lamba. Dan haka a alaihi salatu wassalam.